Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Aisha Humaira, ta ƙaryata fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Adam A. Zango. Jaruma Aisha Humaira ta ce Adam A. Zango ya shara da ƙarya kan cewa an ba wa Dauda Kahutu Rarara naira miliyan 200 a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda fitacciyar jarumar ta bayyana hakan a cikin wani guntun bidiyo da ta wallafa a shafinta. Idan dai ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne fitaccen jarumi wato Adam A. Zango ya bayyana ya ce daɗe yana wahalta wa jarumai da mawaƙa a Kannywood ɗin, inda ba sa biyan sa haƙƙinsa. A cikin jawabin jarumin har yake cewa akwai lokacin da suka je jamhuriyar Nijar inda suka yi wani gangamin yaƙin neman zaɓe a ƙasar, har ma aka ba fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kuɗi kusan naira miliyan 200 a kuɗin Najeriya, amma Dauda Kahutu Rararan ko miliyan 1 bai bashi ba. To sai dai ana ta ɓangaren jaruma kuma makusanciya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, ta ce Adam A. Zango ya sharara ƙarya kan cewa an ba wa Rarara miliyan 200 a Nijar, inda fitacciyar jarumar fina-finan Hausa kuma makusanciyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, ta ƙaryata bidiyon da Adam A. Zango ya yi cewa an ba su naira miliyan 200 a jamhuriyar Nijar. Aisha Humaira ta ƙara da cewa zancen na Adam A. Zango ba shi da tushe ballantana makama, sannan ta ƙara da cewa abin da aka ba su a can bai fice naira miliyan 10 ba, inda ta ce shi ne kuɗi mafi yawa da aka bata a Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, amin summa amin.